Dama ina gaji. Ina so in ganka baka wata shawara. Ka shiga harkar jama'a, harka mai albarka. Saboda haka ka yi haƙuri da jama'ar da kake mu'amala da su, saboda haƙuri a cikin al'amura yana da amfani. Sannan duk wanda ya cakale ka ko ya taɓa ka, kakka ce komai. Kuma addu'a muna yin ta safe da yamma da daddare, ba ƙaƙƙautawa addu'a. Ka fahimci ni?
Eh, na gode.
Yawwa. Eh, ai haƙuri da jama'a.
Ba ku.
Eh, an gane ko?
Eh, na gode.
Eh, zan je masallaci.
Da lafiya.
Wanda ya bi iyayensa ai ba zai taɓe. Mu ko kullum so muke muga an ce a dawo lafiya, kuma mun dawo an ce sannu da zuwa. To shi kenan sai mu ta buga da 'ya'yan banza.
Sai ki san je kuma Allah ya sa muka haɗu.
Wallahi sai gashi mun haɗu a hanya, ni ma ɗan fitowa ne, wai an aike ni.
Kwana biyu.
Na fito. Wallahi lafiya kalau, kina nan?
Ina nan wallahi, ya jin daɗi.
Kina nan kina yi, ai sai ku jin daɗi.
Wallahi wani gaya nake masifan su.
Waye wannan wanda kike so Waye Ibro mai buhu buhu?
Ibro mai buhu buhu. Kina garin Kano baki san Ibro mai buhu buhu ba?
Ina kika Ni ban san wani Ibro mai buhu buhu ba.
Wani dan wasan Hausa?
Dan wasan Hausa.
Eh. Ba kya kallon fim ɗin Hausa?
Aba, ai ni kin san ban damu da wannan kallace kallacen fim ɗin Hausa nan ba gaskiya.
Ya kamata ki fara kallon fim ɗin Hausa. Dan shi wani abu ne mai ba da ma'ana, kuma wannan fim ɗin Hausa da ake yi harka ce wanda ya kama dai kaman faɗakarwa ne.
Ok, haka wasan Hausa yake. Ni kin san ban damu dama ni da kallace kallacen wasan Hausa nan
Ai Ibro mai buhu buhu.
Shi ma dan wasan Hausan ne?
Sosai.
A'a to ƙawata kake sa fa ni ma dan fara dan ra'ayin wasan Hausan nan.
Gaskiya kina Can Fara kallo.
In fara kallo. A'a ƙawata kan dai in dai ƙawata gara ki bani shawara.
Ai duk duniya ni ba wanda nake so in ban da shi. Kuma kina kallon fina-finan Hausa da ki gan shi yana nan wani tsiriri na nan baki dai.
To gaskiya ƙawata zan fara kallon wasan Hausa saboda ke.
kyakkyawa ne, ni ya kwanta min a rai.
Zan fara gaskiya saboda ke, amma ni da kin san ba ni da ra'ayin wannan kallace-kallacen fim ɗin.
Gaskiya gara kina kallon wasan Hausa.
Yanzu to kin gani sai ki zo mu koma gidan, tunda dai mun haɗu mun gama magana sai mu koma cikin gida ko.
Gida ya ruwa ta jiya an yi ruwa. Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji. Kwana biyu.
Wallahi
Gaskiya ina son ki saboda gaba ɗaya kin siya imani na da rayuwata, gaba ɗaya kin siya imani jiki, wallahi tallahi, da dukkanin sassan jikina, wallahi kin siya imani na.
Wallahi ni ma ka siye ta.
Dan Allah ba Allah.
Allah.
Ah, to gaskiya ne wallahi. To amma wani abu ɗaya, domin ki sani cewa ba ina zuwa wajen ki ba ne da zuman yaudare ki, na zo ne da zumar auren ki, domin har na yi amfani da wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yake magana akan aure, wanda yake cewa an-nika'u bi sunnati wa man rigiba an sunnati fa laysa minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aure sunnarsa ne, wanda ya bar sunnarsa baya tare da shi. Ina fatan zaki takin kiyaye ki kiyaye da sunnar manzo Allah.
Allah ya sa ya da wallahi sai dai in ji ta kaya ni ta waje na ba komai.
To shikenan.
Ba komai.
Shikenan, na gode. Ya su baba? Kin ga ban tambaye su ba ma ina ta.
Lafiyar su.
Duk lafiya suke ko su baba?
Lafiya suna gaishe.
To da Allah Allah sarki, to da Allah kiya mika mun saƙon gaisuwa zuwa gare su.
Gara suka ji kan
Kuma insha Allah gobe ko jibin na dan samu lokaci na zo dan shiga cikin gaida su. Ni ma na gode, my sweetheart. Ai ba so mu rabu.
Ya za a yi?
To ba kuma zan wuce office. Okay, sai gobe kenan ko? Masha Allah, na gode. Yes.
Zaki daɗe. Wai bayan jima ba yaron ne dai nake cewa to ko bai same ki ba ne. Ya gaya musu kenan cewa kenan ne na zo. To dama ba wani abu ne ya kawo ni ba illa wannan abin farin ciki da yake gaban mu tsakanin ni da ke, ko ba gaskiya ba? Tunda kin ga abin nan ya riga ya matso. Kuma duk dan wani shirye-shirye ni dama na riga na gama shirye-shirye na. Zuwa ne dama in tambaye in same ki, ki gaya min duk wasu matsalolinki da kike da su na wani sauran saye-saye da baki ba, ko na wani sauran kayan kwalisa da za ki jera su a ɗaka. Saboda wannan bikin wala cikin ikon Allah ya kin yi mamakinsa. So nake sai an yi biki tamkar na budurwa, budurwa ma ba kowace ba sai yar gata. Saboda ki kwantar da hankalinki, ki gaya mana yan matsalolinki da sauran wasu yan saye-saye da za ki yi baki yi ba. Akwai wani abu ma da yabin mamaki da da ban niyyar in gaya miki ba kawai. Da sai kin ga fasko ɗinki kawai.
Wallahi zai riƙe Allah ya yi auren nan tariya so nake mu tariya Saudi Arabia.
Saudi?
A? Abu ba rabo ba ne.
Gaskiya a shi kenan fa kuɗi na magana.
A kuɗi ba ƙara magana ba ne, inda kana da kuɗi a duniyar nan ai kana da rufin asiri.
Gaskiya kam.
Ba abin da ba za ka iya yi ba.
Ni wallahi na ji ma kamar ma bikin ma ba zai zo nan.
Ayo haka za ki ji mana. Ya auren soyayya ai haka yake.
A Saudi? Gaskiya kam.
To ba da ke da wasu matsaloli haka na wanda suka shafi ƙawayen naku, ki lissafa masu ɗan dama-dama sai su faɗi kalar anko ɗin da suke so. Kasi oba kasi kaɗan, ma'ana kasi yawa kar kuma su yi kaɗan. Eh, sai ku ɗauko zani wanda kuka san za a firgi an gani a ce ga amarya nan da manyan ƙawayenta. Eh, na gode.
Gaskiya kam kaman gobe.
To shi, eh, shi kenan da abin.
Tanaka, tanaka.
Gwali gwali.
Ango, ango. Ango miji amarya.
Har ka sa ni wata bazawar dariya.
Ango baka bari saboda Allah.
Eh?
Baka bari saboda Allah.
Kai kaga da Allah in baka iya Hausa ba kai yi Hausa da kalmar
Ango wata 10 da kwana 10. Ango kasha yiririri.
Dan gwali
Eh, ango, ango.
ana so a yi Hausa kuma Hausa ta yi kwana.
Eh, eh. Ai saboda maka kurari sosai.
Eh, ka san wani abu. Ka san shi aure dai ran da aka ce an sa shi kuma ya matso.
Ga aure ya zo kusa kusa.
To ango baya gajiya da amarya, ita ma amarya ba ta gajiya da ganin ango.
Allah sarki.
Masoya biyu kenan.
Haka ne, haka ne.
Eh,
Allah cinaka ka birje ni sosai fa.
dole.
Da magana aure ka. Suna gani da muna cici a Hausawa ya ne za a yi mu yi aure. Kaga wannan gari ba gari nan ba. Da na koma gari na da wuri ni zai mu aure nyanwa mu ma.
Kuma na ga shi nan ba gwari.
To kuma nan tun da na musulunci bisa ka yi mu hanya yi aure ba.
Ko ina ma kake aure dan gwari, ai kare magana kankat iyaka magana baka da naira
Oh.
baka sana'a.
Magana kuɗi kuma ga doya jiya ma an cire mota biyu.
To kuma abin da nake so da kai ba
Ai muna ji tsoron yara a Hausawa ka ce wuna bacin shi akwai yare ba za yi aure.
duk ɗaya ne babban yare naira alƙur'an.
Naira.
Kai abin da nake gaya maka fa yanzu ba abin yanzu ba nake gaya maka fa maza fa su suke tsada ba mata ba.
Allah ka ce yi doro sosai.
Ka yi doro
Mu duba mata da muna so.
abinci ya fi su wuya. Kwanan nan abokina da 4,000 guda huɗu ya aura.
Magana ya kare.
Duk inda ka shiga ka nemi mace.
Guda huɗu.
Eh,
Duba ce naka zan sami ka gida.
sai ka zo.
Ko na yi magana aure da mata zan sami ka gida ka zai ka raka ni.
Kuro, kar ka ji komai zan raka ka ko ina ne nemo.
Ba da shi tina na gode. A'a magana aure ya zama dole mu ma aure a wunan kankara ne. Allah ya taimako da mu.
Kin gani? Ke idan ba ki daina ba sai na zo na shashshafe ki. Wannan kanwata ki ba ta ji.
To ai yarinya ce.
To da abin da za mu faɗa sai ta zo tana mana yabo. Kin gane? Da abin da za a yi ni da ke a daidaita a kashe magana. Iyaye na sun shirya na shirya a kawo kuɗi kuma a fito. Ko ba haka ba ne?
A daidaita ni.
Wai a daidaita magana aure duk abin da za a yi kin ga sai a yi shi yanzu a gama ko ba haka ba ne?
To, ni ɗan da ake yayi Ibro mai buhu buhu shi nake so. Saboda haka ma kama daina wani zancen aure tsakanina da kai dan ni sai buhu buhu.
To wai da wasa ko kuwa daga gaske kike yi?
Wallahi da gaske nake. A'a to ai yanzu shi ake yayi ko ina zaka ji ana Ibro mai buhu buhu.
To.
To saboda haka ni ma na bi.
Ma mai tirela tirela ne dai na ji. Ai tun da na ga yan mamin sun fara zuwa nan, na ga sai yan mage ana gyaro gashi, ana nuhowa wajen ki nace to wannan abu sai dai Allah ya yi. Kuma billahi zai kika sake amma 12 za su je siyar da ke. Yanzu wasa kike yi ko kina yi da gaske ne? In wasa kike yi mu ci gaba da yi a wasa.
A'a wallahi.
In da gaske ne muke yi mu ci gaba mu ci gaba.
Ni fa da gaske nake. Sai yaron da ake yayi mai buhu.
Aba.
Saboda haka ka ga tafiya.
Me buhu? Me buhu kuma? Wani na ce ‘yan mamin ɗin ne ma. Wallahi ka san su ne ‘yan iska. Ai duk ɗan mamin, ai duk ɗan mamin.
Ya fi ga Allah.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya Lafiya lau.
Na gajiya.
Madalla.
Ba wani abu ba ne ya kawo mu.
To.
Ni na ji ana ta mai buhu buhu. Shine na zo don Allah, ni da aure nake son ka taimaka mu.
Haka ne.
Na ji ana ta mai buhu buhu, sunanka ya yi yawa a duniya, kowa mai buhu.
Ni dai wannan ƙawata ne, ni a cikin gari nake. Ta zo ta daga Lagos, ta ji ana ta mai buhu, ka san dai shi Freedom duk Najeriya. Har duniya ma za a ce yana zazzagawa, tana ji ana ta mai buhu buhu. Mai buhu buhu shine tace za ta zo ta ganka, mai buhu buhu na ita tana son ka da aure.
Aure ai ne na Allah. Eh, yi ne na Allah.
To.
Wanda ya ce ina son ka, ai ba haka ce ba ka son sa ba. Na gode.
Ni da aure nake son ka.
To ai wannan aure yi ne na Allah. Sai ka gama burinka akan abu, in Allah bai yi abu ba sai ga ba zai yi ba.
Amma gaskiya sunan ka yayi yawa a gari kamar dan siyasa.
Kuma ba dama a rage. Wallahi.
Sai ya rage, ni wallahi ƙaunar ka nake duk.
Sunan ya yi yawa amma ba dama a rage.
Gaskiya ni ma ba dan ƙawata ta riga ni tana cewa tana son ka da aure ba, da ni zan aure.
Ko? Haka ne. To ai komai na Allah ne, sai ku je. Ku je, na gode, eh, ku je.
To sai an jima.
Madalla. Ka ji kai. Wai su wayannan sun ɗauka buhu buhun, wai wancan buhun ne mai buhu buhu ɗin ne? Ni fa buhu buhun na fa ɗaukaka ce daga Allah. Abin da na ajiye buhu buhun nan ke. Baiwa ce daga Allah, ba buhu buhu na yan iska ba. Ku kalle ni bakin girin, ku ringa wani min layi. Ku je can ku nemi ku ta masir. Wannan ni kuma kayana ba tsukiya nake ba, ballantana ce a'a.
To ni fa ƙawata, kin gani, kin shawarar da kika bani gaskiya ta yi min kyau. Kin ga na fara kallon fina-finan Hausan nan.
Allah.
Dan ni yanzu ma ni kawai idan kika ji shiru baki ganni ba, ni na tafi.
A? Kada kuma kina son shi ne?
A ni ba wai son shi nake ba, ni dai ina son acting
Daga miki tarin Ibro mai buhu buhu. Shikenan kuma ki ce za ki tafi.
To ai ni ƙawata fim din ma ni zan je in fara yanzu. Kawai in kika ga shiru baki ganni ba, ni gaskiya na tafi, dan kar ki zo ki dinga nema na ki ga bana nan, to ni ina can gaskiya.
Kai kuma ni abin da yake damuna kullum da ban gama karatu na ba. Duk shine abin kenan da yake damuna, amma ni kullum wasan Hausan nan yana shiga raina.
To ai ni dai ƙawata gaskiya ni dai na gaya miki ne saboda dan kar ki zo ki je gida ki ji an ce bana nan, to ni fa gaskiya na tafi dan zan tattara kayana kawai.
A to a gaskiya ni ma ina
Hausan nan ni ma zan fara gaskiya.
A ni ma gaskiya ina hanya, kawai ki sa ido.
To ni dai ƙawata bari
Abin da za a yi kenan, ke ki fara tafiya, ni ma zan biyo ki a hanya.
To shikenan, ki je, ni dai na tafi.
Yarinya. A ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Zan wuce haka zan je gona sai na gan kaka wuce, na ce to bari mu dan ka da kai saboda mu yi magana da kai ne. Ka sani ya kamata ka yi zama ka yi tunanin da ji shi haka. Ka sani yanzu ba da ba na ciwo ba, mutum na ciwo. Ko ba haka ba? Ka yi jushiyan ka wuri da ka duba miji da zaka yi aure da za dace ni. To muna gan ka da magana aure ni mun dan kata da kai ni. Kai ba budurwa ni ko ba jorin?
Ni budurwa ne.
Ya yi daidai cina. Magana da muna so cina, to ya magana aure fa?
Ka gani ba ni son wani karkace na yaudare ka, ni ina da mijin aure, Ibro mai buhu buhu ne nake so.
Ka saya ka zaba miji mai kyau, yarinya. Muna saka da magana aure ka ce wani mai buku buku.
Tun safe sai yawo nake na kasa gane. Ni na kasa gane wuri. Tun safe ma wallahi. Sai yawo nake te ga yunwa, gashi na sha tafiya a hanya. Subhanallah. Malam.
Sannu.
Yau sannin ki.
Ina wuni?
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya kike?
Lafiya lau. Dan Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Wai wani mutum sunan shi Ibro mai buhu.
Ibro mai bubu.
Eh.
Ni na ta ma wani guri zaki za a kwanta miki haka wanda zai dan walar da ni nema. Ibro mai bubu. To ai idan ke ganin kin ga Ibro mai bubu.
Wallahi tun safe nake garin nan sai yawo nake na kasa ganewa.
Daga wani gari haka?
Yola.
Yola.
Eh wallahi.
Ki ke ba kuwa ce?
Ba kuwa ce wani gari mai nisa tun jiya na taso.
To ai tunda ce ganin ai kin ga Ibro mai bubu.
Haka ko?
A haba.
To shi kenan.
Yayana ne ba. Haka muke da shi ba.
Ah, ka ce ai na ga malam ko. Na ga
A kawo ma kawo ma kawo wacce take ma sai ma sa miki lambar ma, amma mu je in so in ke kwana tunda baya gari, washe gari zai dawo sai mu je sai ki ga inda yake.
ya. To shi kenan.
Zo mu je.
Ka abinci zan ci. Na ɗaga cokalin farko sai na ga yaron da kike aiken nan. To shi ne ina ganin sa sai na ce lafiya, sai ya ce ke ce kina son gani na. To kin san kiran masoyi dole ne hankali na ya tashi. Shi ne nan ban zamo na to abincin da ban ci ba kenan. Lafiya dai ko?
Eh, dama ba wani abu ba ne, ni yanzu na yi canji ne, yanzu Ibro mai buhu buhu yanzu nake so.
Ye? Wa?
To yanzu shi nake so.
Kin samu canji, kin samu Ibro mai buhu buhu?
Eh, Ibro mai buhu buhu. Shine na zo in gaya maka saboda ina son abu a rabu a lafiya.
Ai billahi lazi ko Ibro mai dale ne baki saki min wannan renin wayan ba.
To ni shi nake so.
Wai saura kwana nawa ne a ɗaura auren mu?
Sauran kwana 3. Ni ba wani dogon surutu yanzu nake so ba, yanzu zan shiga cikin gida kuma kayanka wanda duk ka sani ka aiko a zo a je a karɓa ko kuma idan sa ka bani izini sa iyaye na su zo su je su karɓa.
Ke ci laka ne fa.
Alaika salam.
Sannu.
Yawwa, ya gari?
Lafiya lau.
Madalla.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Madalla.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
To ni dama gurin ka na zo, takanas daga Zaria saboda kai na zo.
To. Ina?
Zaria.
Allah ya ba mu lafiya. Zaria?
Eh, saboda na ji 'yan mata da samari kowa mai buhu buhu, kowa mai buhu buhu. Shine na taso daga Zaria na zo gurin ka, ni kawai ni dai na ma zo zama ne gurin ka.
Eh, to a gaskiya ni ba buhu buhun da kika ji ana faɗi ba wai na iskanci ba, ba wai kuma na 'yan iska ba. Yawwa. Ku je can ku nemi ɗaya buhu buhu. Ni kika kula ni baki ne. Ni na buhu buhu na ɗaukaka ne daga Allah da kuma jama'a. Yawwa, kuma ni shiga ta ba ta 'yan iska ba ce, ta Allah da annabi ce. Yau ku je can ku nemi wancan buhu buhun na 'yan iska. Ni yadda kika zo da kayan ki ke haɗa kayan ki ke koma. Ni ba irin wannan buhu buhun ba ne na kwaran kwacen da kayan kwancan ba. Ku je, je ki. Eh.
To yanzu in tafi.
Eh, je ki, Allah ba mu alheri. Je ki. Ita kuma ta ɗauka wa wancan mai buhu buhu ne. Wancan mai, to ai shi wannan mai buhu buhu in ke kula baki ne ba ko daɗe ba ne. Wannan mai buhu buhu daga Allah ne, ba wai buhu buhu na kwaran kwatan da kayan kwancan ba. Ni ba ɗan iska ba ne.
‘Yan mata!
Mai buhu